Bayani kan watan Rajab da yake zo muku daga nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Watan Rajab da watan Shaban da watan Ramadan watanni ne masu matuƙar ɗaukaka da falala bai yawan gaske. Ya zo daga annabin rahama, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, cewa watan Rajab watan Allah ne, babu wani wata da ya kai shi alfarma da farala, hatta da yaƙi da kafirai a cikinsa haramun ne. Wata ruwaya cewa lallai watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'ban watana ne, watan Ramadan watan al'ummata ne. Wanda ya azumi rana ɗaya daga watan Rajab ya cancanciyar da Ubangiji mafi girma, kuma za a nisantar masa da fashin Ubangiji, sannan za a kulle ƙofar wuta daga gare shi. Daga Imam Musa bin Jafar, Imam Al-Kazim, yana cewa wanda ya azumi na rana ɗaya na watan Rajab, to wuta za ta nisanta gare shi tafiyar shekara. Amma wanda ya azumin kwana 3 daga Rajab, aljanna ta wajaba gare shi. Yana cewa a wata ruwaya, Rajab ƙorama ce aljanna, ta fi nono fari, ta fi zuma haske. Wanda ya azumin kwana ɗaya na Rajab, Allah zai sha da shi daga wannan ƙorama. Amma ɗan sai Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Rajab wata ne na istighfari ga al'ummata, ka yawaita istighfari a cikinsa. Lallai Ubangiji yana cewa ni mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Ana kiran shi watan kwarara saboda kwararar rahama ga al'ummata. Ku yawaita faɗin astaghfirullah wa as'aluhu tauba a cikin watan Rajab. Salim yana cewa na shiga wajen Imam Sadiq saura 'yan kwanaki kaɗan watan Rajab ya ƙare. Sai ce da ni, ka azumin wannan wata? Sai na ce a'a, ɗan manzon Allah, ban yi ba. Sai ce da shi, lallai ladan da ba wanda ya san adadinsa sai Allah ya kubuce maka. Wannan watan fallasa ga al'umman manzon Allah mai girma ce. Lallai wannan wata Allah ya fifita shi, ya girmama alfarmarsa, ya wajabta girmama wasa ga masu yin azumi. Sai na ce da shi, ya ɗan manzon Allah, idan ne azumin kwana ɗaya da kwanakin da suka rage, zan samu rabauta na ladan masu azumi a cikinsa? Sai ce, ya Salim, wanda ya azumin kwana ɗaya a wannan wata ya kasance aminci gare shi daga tsananin magagin mutuwa, aminci daga tsoron nan na tashi da azabar kabari. Wanda koyi azumin kwana biyu daga gare shi ya kasance masa ƙetare siraɗi cikin sauƙi. Amma wanda ya azumin kwana 3 daga gare shi zai aminta daga firgita mafi girma, tsoro mafi tsanani a ranar kiyama. Waloli masu yawa sun zo ga watan Rajab. Wanda ya kasa yin azumi a cikinsa, kullum sai tasbihi guda 100 domin ya samu ladan azumi. Sai ya ce, subhanal ilahil jalil, subhana man la yabghi tasbihu illa lahu, subhanal a'azzil akram, subhana man labisa al'izz wa huwa lahu ahlun. Ayyukansa suna da yawa, amma wanda yake son ya rabauta da ayyukan watan Rajab ya koma wa littafin nan na Mafatihul Jinan. Akwai ayyuka na bai ɗaya gaba ɗayan watan, akwai ayyuka keɓantattu da suka keɓanta da wasu kwanaki. A koma dukkaninsu sun zo a cikin wanda littafi mai girma na Mafatihul Jinan. Ayyuka na bai ɗaya galibi addu'o'i ne da ibadu daban-daban da za mu ga bayanan su a cikin wannan littafi mai girma. Akwai kuma ayyuka na musamman kamar yin wanka, Farkon wata da tsakiyar wata da ƙarshen wata, da niyyar wanka daga zunubai domin Allah ya gafarta wa mutum. Wannan zai sanya ya koma kamar lokacin da babarsa ta haife shi. Akwai ziyarar Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi. Akwai salloli daban-daban kamar sallah raka 20 bayan magariba, da kuma har ila yau sallah raka'a biyu bayan isha, da akwai wasu raka'o'i guda biyu suma da ake bayan isha, da ake karanta Fatiha da Alam Nashara a raka'a farko da Kul Huwallahu uku. A raka'a ta biyu Fatiha da Alam Nasharaha da Kul Huwallahu da Falaki da Nasi. Idan yi sallama ya ce la ilaha illallah sau 30, yi salati ga manzo sau 30 domin Allah ya gafarta masa zunubansa. Ko yin sallah raka'a 30, kowace raka'a ana karanta Qul ya ayyuhal kafirun sau ɗaya da Qul huwallahu sau uku. Akwai ayyuka masu yawan gaske daban-daban, sai a duba zuwa ga wayannan littattafai, musamman ma littafin Mafatihul Jinan. Akwai ranakun da suke muhimmai kamar ranar farko na watan Rajab, wanda za mu ga ta wannan shekarar ta riga ta wuce. Akwai kuma aikin daren rabin Rajab da kuma aikin ranar rabin Rajab, wato daren nisfin Rajab da kuma ranar nisfin Rajab. Ayyukan rabin Rajab da ake yi da rana suna da kima da muhimmanci sosai. Akwai addu'ar Ummi Dawud wacce ake yi a wannan rana ta rabin Rajab, wacce za a yi azumomi guda uku, 13 da 14 da 15. A ranar 15 yayin zawal a yi wanka, a yi sallah azahar da la'asar. Idan an yi sallah an gama, a fuskanci alƙibla a karanta Fatiha 100, Suratul Ikhlas 100, Ayatul Kursiyu 10, sannan a karanta Suratul An'am da Suratul Bani Isra'il da Suratul Kahfi da Lukman da Yasin da Safa da Haimin Asajdati da Haimin Ayin Sin Qaf da Suratul Dukhan da Suratul Fatihi da Suratul Waqi'a da Suratul Mulki da Nun da Idza Sama'un Shaqqat zuwa ƙarshen Qur'ani. Sannan an gama, a fuskanci alƙibla sai a karanta wannan addu'a ɗin. Hakanan ma akwai ayyuka na daren 27 ga wannan wata, ranar da aka aiko manzon rahama da sako zuwa ga talikai. Duba Mafatihul Jinan, akwai ayyuka na musamman daban-daban a wannan dare mai muhimmanci sosai. Kamar yadda yake akwai ayyuka a daren Mab'as, daren aiko manzon rahama, hakanan ma akwai ayyuka na ranar Mab'as, suna nan a cikin wannan littafin farla na Mafatihul Jinan, sai a duba. Akwai ma ana samun a wasu littafan daban-daban, amma littafin da ya shahara a hannun mutane shine wannan littafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'o'i, ya amsa mana, ya gafarta mana zunubanmu, da fatan za a samu cikin addu'o'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.